أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To muna na cikin tafsirin suratul hamd, Ummul kitab, fatihatul kitab. Za mu tashi fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma wajenka kadai muke da ɗan taimako. Iyaka ainihin gabatar da maf'uli ne kafin fa'ili da wani irin siga da ya bambanta sosai a larabci, ya fi ƙarfin magana. Ma'anansa na abu duk, amma ya fi na abu duka ƙarfi. Na abu duka muna bauta maka, to amma in ka ce iyaka na abu, to girman shi ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfafa magana in ka ce iyaka. Wato da takidi na cewa kai kaɗai, yana ce ayyan ko kuma iya maf'uli ne na abudu, kafu kuma harafi ne na kiɗabi, bai da mali a irabi, ma'ana na abuduk. To kuma ƙaddamar da maf'uli akan fa'ili kaman keɓance ibada ne, kai kaɗai muke bautawa. Ya fi ka ce na abu duka, na abu duka muna bauta maka kenan. Kaga idan nace ina taimakon ka, masala nace ina taimakon ka, kaga ina taimakon ka yana nufin bana taimakon kuma ko, amma in ce nace kai kaɗai nake taimaka, kaga bana taimakon wani ke. Saboda haka iyaka ya keɓance Allah ta'ala kenan da bauta. To ibada kowane mufradat nan lalle kowane babi ne na karatu na ƙashin kansa. Tunda kalmar ibada in aka zo za a yi magana ka iya kai kaɗai muke bauta, me ma'anan bauta? Ko ba komi wannan karan ta fara zuwa, nan gaba za mu yi ta cin karo da ita, amma tun da irin ta fara zuwa cikin Alkur'ani ɗin, ya kamata mutum ya san meye ma'anan bauta. Akwai bauta mai ma'anan majazi na aro, an aro ne shi, don akwai wanda ake ce mishi bawa, akan saye shi a kasuwa a da kenan, ya zo ya riƙa hidimomi, ana ce masa bawa, shi kuma yana da mai gida wanda ya saye shi ya sa shi aiki. To ana mutum ne, amma akan siyo shi ne a sa shi aiki, to ana ce mishi bauta. Amma wannan bautan kamar na aro ne. Hakikanin ibada shine ainihin ganin wani a matsayin shi wannan shi yana da iko na ya amfanar ko ya cuta, saboda haka ana jin tsoronsa, ana kuma daga wajensa, ana ganin cewa kuma shi yana da iko a kan ya baya. Shi ne akwai masu cewa ƙanƙan da kai ga abu shi ne ibada. Muna iya cewa to a ƙanƙan da kai ainihin ana sai an ce huɗu li khada li masala, ya ƙanƙan da kai ya zuwa ga wani masala. To shi ko ibada yana ta'adda akan yana zuwa kai tsaye kan wanda aiki ya faɗa masa ba tare da an sa wani adat ba khada alaka ba, sai ba za a ce khada aka ba, kaga amma ana cewa na abu duk.
Ibada ainihin mutlaƙin ma'anansa shine wani wanda kake ganin shi mai iko ne kan komi, kuma kana shi yana iko ya baka. Na muna iya cewa hatta masu bautan wani Allah kila mu ce mishi ya zama majazi, don hakikatan ba za su iya ba Allah wa'annan sifofi ba. Har wala akwai masu fassara suna magana, to me kawo batun iyaka na abu da iyaka na sa'in, alhali da farkon magana tun farkon surar nan ainihin ana lamirin ga'ibi ne, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. To sai aka juya iyaka. Wannan a masu luga suna ce mishi badi'i, wata juya hidabi daga lamiri zuwa wani, daga ga'ibi zuwa ainihin muhadabi. Ana cewa bayan mutum ya fara da basmala, ni ban faɗo ko daga ya faro ya bismillah Rahman ya faɗi kalman Allah wadda mun ambaci a ma'ananta daidai gwargwado, muka ce ainihin suna ne alami na Allah. Ar-Rahman mun faɗi ma'anansa, mun ce shi ma suna ne alami da Allahu da Ar-Rahman. Muka ce Ar-Rahim ainihin rahma ce ke ɓantacciya wanda Allah ta'ala yake ma bayansa mu'minai hasatan gobe kiyama. To bayan mutum ya faɗi wannan yana itiqadin Allah shine mahaliccin kowa da komai, shine Ar-Rahman shine Ar-Rahim, sai kuma ya ce duk kowane yabo nasa ne, alhamdulillah, ya ce Rabbil alamin, ya saka ta da cewa shine ubangijin dukkanin halitta, ya kuma ƙara Nana shine kuma Ar-Rahman Ar-Rahim, ya kuma ce shine Maliki yawmiddin, mai mamallakin ranar sakamako, ba mai ikon tasarrufi ranar. To bayan ya tattara wa'annan sifofi na rububiyya da uluhiyya da rahmaniya da rahimiya da sauransu, duk ya tattara ya ba Allah. To sai kuma ma'aikata da sifofi da sunan naki, sai ainihin shi'uri da cewa yanzu fa mai wannan na su kankance da wannan, saboda ka sai zuciyarsa ta amfara da shi, sai ga kamar ma yana gaban sa kawai, sai ci iyaka na abu haka yake, to kai kuma kaɗai muke bauta. Ko baka lura ba, ai ana cewa na abuduhu ko iyahu na abudu, ko ba an ce rabbil alamin ba, ana cewa iyahu na abudu, ai shi kaɗai muke bauta, sai aka ce iyaka da girma wannan magana. To ne yin to dai ainihin addu'a idan ya zama da lamirin muhaɗab, ni har yakan ɗan firgita ne, kana fa magana da Allah, da za ka ci muna roƙon Allah ya taimaka mana, ya ba mu damina mai albarka, ya kiyaye mu sharori. To kaga ka mai shiga ne, amma ka ce kai oi wannan abu da girma oi, wato ma'ana kana kamar ka sawala ga kan gaba gare shi kana magana da shi ke iyaka na abu, kai kadai muke bauta. To Allah sa da gaske wannan duk maganan ainihin kaga kamar kana tabbatar da magana ne, ba ka ce saufa a abu duka ba ne ba ya Allah, ka ce kawai ni ba na bauta ma kowa sai kai, kuma har wala ma azuma sa zuwa magana. To me yasa shi kuma har wala aka koyar da mu cewa maimakon mu ce iyaka a abu wa iyaka asta'in ihdini siratal mustaqim, sai aka ce iyaka na abu da lamirin mu. To wannan ana cewa ainihin ya mutum ya halarto da shi kansa da ya tsaya gaba ga Allah yake magana, ya san kuma ba shi kadai ba ne, akwai mala'iku tare da shi masu kula da ayyukansu, to har da su ma, to da kuma sauran bayi da suke sallah tare. Yana kamar yana cewa to da ni da sauran bayi duk cikanmu kai kawai muke bauta. Ya sa kansa a ciki, a cikin jimlan bayan Allah, wala Allah albarkacin wa'annan bayan Allah ma shi ya samu a karɓi nasa. Ya bai ce kai nake bautawa, domin cewa na abu iyaka na abu ya fi ƙarfi fiye da kace iyaka a abu, iyaka a abu. Domin wala Allah kaga ka sa ma ba kai da kuke nan ba, har da ma wa'anda duk suka yi ibada suka wuce shuɗe, duk ka sa su a ciki, ka ce kai ma yanzu ka shiga cikin jimlan Annabiyina was siddiqina wa shuhada, kai hadda mala'ika al-muqarrabin, duk ka sa kanka a ciki, ka ce to duk gaba ɗayan mu fa da mala'ikatul muqarrabin da annabiyina da siddiqina da shuhada da salihin, to duk cikawa wa suke bauta ma? Sai ka sa kai ma yanzu ka sai ce to kai fa muke bauta. Kaka kamar kana fata in ma baka kai wannan martaban ba, to albarkacin wayannan masu martaba to kai ma ka sami martaba. Kaga iyyaka na'budu. To kamar yadda ce muku, wai kalmomin da ke cikin wannan sura kowaccen su babi ne na ilimi, karatu ne za a zauna a cikin inda za mu zauna mu ce yanzu za mu yi magana ne kan ibada, mu ce mene ma'anan ibada, da sai mu yi magana mai yawa, amma za mu ɗan ɗan kaɗan ba tsawo. Kada tafsirin namu ya zama kullum aya ɗaya. A cikin tafsirin Imam ana cewa kamar Allah ta'ala yana cewa da mutane ne, qulu ya ayyuhal khalq al-mun'imu alaihim iyyaka na'budu ayyuhal mun'imu alaina nu'tika mukhlisina muwahhidina ma'a tadhallul wal khudu'i bila riya'in wala sum'a. Wato kamar haka kuke cewa, kamar cewa akwai an ladabtar da ku ne aka ce ku ce ya ko nan halittu wanda aka yi musu ni'ima. Ba a baya an ce dukkan yabo ba, alhamdulillah rabbil alamin, ba ainihin yana nufin kaga dukkan kan ni'imomi duk da Allah ya yi mun gode. To sai ka ce to ku wa'annan halitta da aka yi muku wa'an sunan ni'imomi, aka samar da ku daga rashi, aka sa muku ji da gani da hankali, aka kaza da kaza kaza ni'imomi in ta duna ni'matul la ilaha tusuwa. To ku da aka yi muku wannan ni'ima, to ku ce kai kadai, kai wannan mai yin ni'ima, kai kadai muke da'a gare ka, muke maka da'a, muna kuma tsarkake da'an nan gare ka, wato ba mu haɗa ka da wani irin wannan da'an ba, kuma muna ɗayaita ka kai ɗai, kai kaɗai, wato mun san kai kaɗai ne, ba ka da abokin tarayya. To akan haka nan, sannan kuma har wala muna yi ne bisa kankan da kai, bisa kankan da kai, ba masu girman kai ba, mu ɗauka mu waɗansu abubuwa ba, mu ƙasƙantattu ne wanda ainihin kai mana ni'ima da ba mu cancanta ba. Kuma muna yi wannan abin da muke na ibadan nan, muna yin shi ne ba tare da riya ba. Kaga akwai iyaka, akwai ma'anan ikhlas, domin riya ya sa ba ikhlasi ke. To kuma ba mu neman aji, ba muna yi don wani ne ya gani ba ko don wani ya ba mu lada ba, a muna yi ne saboda kai, iyaka na abu. Kaga akwai ma'anan ikhlasi a ciki. To kuma a cikin ruwaya daga Imam Sadiq yana cewa ainihin yana nufin la nuridu minka gairaka la na'budu bil wali wal badali kama ya'buduka al jahiluna bika al mughayyibuna anka. To wato ka ce kuna cewa mu ba mu nufin wani ba kai ba, kuma ba mu bauta maka da musaya, wato ma'anan duk mu ba muna maka bautar ne don a ba mu wani abu ba, kamar yadda jahilai suke yi domin a ba su wani abu da iwani wanda suke sai su almughayyibuna anka, wanda suka fi gabarin kamar kai su mu muna yi da hadaranka ne, wato muna ganin dam ga mu a gaba gare, kamar yadda ya zo a hadisi kusi anta abudallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To kamar haka nan kai yanzu kana cewa ni ina maka ibada ne kamar ga ni ga ka ina ganin ka, na san ba an kai baka gano, amma na san kai kana gani na, kuma ba ina yi ne don wani ya ganni ba, ko don wani ya ji ni ba, ko don ma ai man wani abu ba, kawai saboda kai. Right, abin da kake cewa ke. To kuma har wala yau juya magana daga ga'ibi zuwa muhatabi akwai nau'in tamjidi a girmamawa, akwai nau'in girmamawa. Wato da bayan an ce rabbal alamin misali, bayan an yi godiya aka ce rabbal alamin din, sai kuma ana iya cewa iyahu na'budu wa iyahu nasta'inu nas'aluhu an yahdiyana sirat al-mustaqim. Ai ana iya cewa hakan, to amma sai aka jin girmamawa ga Allah ta'ala da jin ka ce yanzu ka zo gaba gare shi kuma ka ce ka juya kana muhaɗaba. To ibada martabobi ne, daga ciki wannan kawo ɗan surayoyi daga Amirul Mu'minin alaihi salam Yana cewa inna qauman abadullaha ragbatan fatilka ibadatu tujjar. Da akwai wasu bayi da suka bauta wa Allah don kwaɗayi, wato zai ba su lada. To bautan attajirai kenan. Kasa attajiri yakan yi abu ne don yi ci riba ko? Ka taba ganin attajiri ya tafi wani gari ya ɗebo kaya ya zo yana ciki haka nan kawai yana yi don menene? Yau don ya ci riba. To wanda ya ibada domin wannan to attajiri ke. Wa inna qauman abadullaha rahbatan fatilka ibadatul abid. To akwai kuma wasu mutane su kuma sun bauta Allah saboda tsoro. To bautan bayi kenan. Kun san ma'anan bayan wanda zaka sayo shi kai kasuwa. Ka san ka sai ba da kasuwa ka zo da shi ka ce kai ba share mana, ce yes, kawai tashi shi wanke wannan yes, sai je wanke. Yana cikin wanke wanke in ka tashi ka fita sai ya maka gwalo, sai ya zauna kawai ba zai ci, sai yana ganin yana jin motsi mai gida sai ya tashi na. To kaga yana yin bautan saboda me nake nan? Tsoro. Yawa, to shine bautan bayi kenan. Yawa, wanda suke mai gidansu bauta saboda suna jin tsoron in ba yi nan. Kusan mun karanta wani an balaga dangane da al'amarin yadda da mai ne cewa kuna mini irin na bawa, wato in ainihin wanda zai nuna yana da'a a wajen mai gidan, in mai gidan nan da ya ba da baya shi kenan. To shi din wannan bautan kenan. To kuma ya ce wa inna qauman abadullah shukran fatilka ibadatul ahrar. To akwai wasu suka bautawa Allah kuma bautan shukura, to bautan yantattu ke. To ka gani bauta na shukura, manzo Allah ibadansa wani iri ne? Shukura. Yawa, shukura. Kaga bautan ahrar ke. Akwai bautan kwaɗayi, akwai na tsoro, akwai na shukura. To duk bauta ne aiko ko bautan kwaɗayi ba bauta ba ne? Kana yi don a baka wani abu, a tajiri ne kai, kana nan ana tattara abubuwan da za a ba. Bautan tsoro ba bauta ba ne? Kana jin tsoron kada a yi maka hukuma. To bautan godiya fa, kaga ka cike ya cancanci ibada din ne saboda ni'imomin da ya kai tsaye maka, ba da ɗan komai kake ba kuma don tsoro. To kar kuma ka ce man don wasu in an sun ji irin wannan, ai Allah sai ubudu haufan wa zama, sai mu ce ai kai kake gani akwai tanakuli tsakanin wannan. Bari in mun zo yin jan ka ji bayani. No. Da tadarru'an wa khufiya da sauran duk za mu zo kan wannan. Wannan bai bautan shukura bai goge wannan. To daga Imam Sadiq alaihi salam kuma yake cewa ibada uku ne. Wasu mutane sun bauta Allah azza wa jalla bautan tsoro, to bautan bayi kenan, cikin irin wancan magana na Amirul Mu'minin. Wasu kuma sun bauta Allah tabaraka wa ta'ala domin da ɗan lada, to ibadan ujara ya ce masa ujara, wancan ya ce tujjar. Ko kuma karanto muku da nassin don a huta. Al-ibadatu salasatu, ibada uku ne inji Imam Sadiq. Qaumun abadullah azza wa jalla khawfa, wasu sun bauta Allah azza wa jalla don tsoro, fa tilka ibadatul abid. Wannan da wannan da rahabatan da haufan da tsaya ibadatul abid ke. Wa qaumun abadullah tabaraka wa ta'ala talaba thawab, da wani suka bauta Allah domin bi dan lada, fa tilka ibadatul ujara, bautan leburori ke. Idan lebura ya aiki dan wato wance masa bautan ɗan kwadugo, bautan ɗan kwadugo, in ɗan kwadugo ya kwadugo mai yake buƙata? A biya shi lada. Yawa. Wa qaumun abadullah azza wa jalla hubballah, da wanda suka bauta Allah don son Allah, fa tilka ibadatul ahrar. To kuna iya gama me bambanci tsakanin wannan da wancan? Wayan kalmomi ne kawai sun yi can. Amir wani cewa wanda wasu bautan ba Allah bautan kwaɗayi, yake bautan attajirai, bautan tsoro rahaba, yace rahaba da rahaba da hauf. Mu da mu ce rahaba kaman kwarjinin mu, kana ganin wani a gaban kana jin kwarjinin, to shine rahab. Sannan ko shi yake bautan bayi kenan. Sai kuma wasu ba su yi dan shukura, yake na yan tafi kenan. Nan ko sai aka ce uku ne kamar wancan din. Akwai na tsoro, amma khauf aka yi amfani da shi maimakon rahaba, domin khauf ya dan ban da rahaba, amma duk nau'o'i ne na tsoro.
Sannan kuma ya ce shine na bayi. Sannan wani sun bauta Allah domin biɗan lada, biɗan, sai ce ba bautan 'yan kwadugo ke. Kaga yake wancan kamar ya ce mashi tujjar, kamar yadda attajiri yake kaiwa da kuma ya ce yana ciniki don ya ci riba, shi kuma ɗan kwadugo shi ma don a bashi lada, ko duk ɗaya ne. Sannan kuma to wancan kuma ya ce wasu bautan Allah na shukura, wannan ko sai ce wasu bauta Allah saboda san Allah, saboda san Allah, hubballah. To shine ya ce a ibadatul ahra wa hiya afdalul ibada. To wannan ya kala wa hiya afdalul, wannan ibada ta fi kowane nau'in ibada, ibadatul ahra wanda suka yi saboda suna son Allah. Yana kuma cewa Imam Sadiq kenan ya cewa yana cewa innan nasa ya'buduna Allah azza wa jalla ala salasati awjuh. Mutane suna bautan Allah ne ta fuskoki uku. Fa tabaqatun ya'buduna huwa ragabatan fi thawabihi fa tilka ibadatul hurafa. Duk da kalmomi ne suka bambanta, amma duk ruwayan ne kama. Wasu tabaka sun bauta wa Allah bautan kwaɗayi, bautan kwaɗayin ladansa. To su wannan shine bautan makwaɗaita, wa huwa tsama'u, shine kwaɗayi kenan. Wa akharuna ya'budunahu faraqan minan nari fa tilka ibadatul abid. Akwai wasu kuma sun bauta Allah din tsoron wuta, da faraq da hauf da rahba duk ɗaya, duk kalmomi ne na tsoro, duk tsoron wuta. To wa hiya rahaba shine faraq da rahab duk ɗaya. Walakin ni a'buduhu hubballah, amma in Imam Ja'far zai ce amma ni ina bauta Allah ne saboda san Allah, hubban lahu azza wa jalla. Fa tilka ibadatul kiram. Kiram wannan kuma ba bautan karimai kenan, yawa bautan masu mutunci, bautan mutane na gargaru. Wa huwa al-amn, to shine amintuwa. Liqaulihi azza wa jalla wa hum min faz'in yawma idan aminun. Wa innan bayan su a ranar firgicin wannan rana amintattu ne, ana firgicin kiyama su ba sun aminta daga ba su cikin firgici. Wal qawlihi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. To kuma inda Allah ta yi in kuna son Allah, kace da su in kuna son Allah ku bi ni, Allah zai so ku ya yafe muku zunubanku. Faman ahabba Allah azza wa jalla ahabbahu, wanda ya so Allah, Allah zai so shi. Wa man ahabbahu Allah kana min al-aminin, wanda kuma Allah ya so shi yana cikin mu'minai. To shikenan, wannan dai ga ruwayoyi ga sunan daban-daban sun yi kama. Wannan ruwayan karo daga Imam Ja'far Sadiq, ban kawo masu darori ba. Wannan na maganar Imam Amirul Mu'minin a cikin Nahjul Balaga ne, a cikin hikimomin hikima ta 237. Wannan kuma da muka karanta guda biyun nan daga Usulul Kafi ne. To sannan kuma wata ruwaya wannan a cikin Bihar yana cewa innan nasa ya abuduna Allah ala salasati asnafin, mutane suna bauta Allah sinfi iri iri uku ne. Sinfun minhum ya'budunahu raja'a thawabi fa tilka ibadatul khuddam. Duka ga kalmomin sun yi kama, kila muka ɗauki guda ɗaya wadatar. Wasu suna ba wasu ɓangaren suna bauta Allah bautan ƙaunar lada, wannan bautan hadimai ke mai hidima. Wa sinfun minhum ya'budunahu khawfan min narihi fa tilka ibadatul abid. Wasu suna bauta Allah domin tsoron wutansa, bautan bayi ke. Wa sinfun minhum ya'budunahu hubban lahu fa tilka ibadatul kiram. To iyyaka na'budu yana nufin yani la nuridu minka ghayraka wa la na'buduka bil iwad. Ma'anan shi mun kai muke da ba mu bidan wani ka, kun ba muna bauta maka ne domin mu tsaya ba, ba don a ba mu wani ba. Na la na'buduka bil walid wal balad wal badal, duk musaya ba muna yi ne da iwali ba, wato mu yi a ba mu ba. Kama ya abudu kal jahiluna bika al mughayyibuna anka. Imam Sajjad alaihi salam shi kuma yana cewa Wannan yana cikin safi, za mu tsallake tun da mun karanto shi ana. Yana cewa ainihin inni akrahu an a'budu Allah wala garada li illa thawaba. Inji Imam Sajjad ce ni ba na son ya zama da bautawa Allah ba ni da wata manufa ga bauta masa sai neman ladansa. Fa akuna kal abdi abbani albani il mutamma, sai in zama kaman bawa mai kwaɗayi, mai yawan kwaɗayi, in ɗummi'a amal, in an kwaɗaitar da shi sai aiki. Ka san bawa ka ce to wanda ya kaza ja'izar shi kaza sai ƙara ƙaimi irin na bawa ke. Wa illa lam ya'mal, in ba kwaɗaitar da shi ba ba zai aiki. Ka san bawa in yana cikin aiki an to a kammala an sama za a ci tuwon shinkafa da mai da nama, sai kawai sai a shiga aiki kai duk za a gama. To kaga an kwadaitar da shi, ko kuma duk wanda ya aiki sosai duk za a bashi kaza. To ainihin irin na ba in ko ya ji, in bai ji labarin akwai wani abin lasawa ba, ba zai ƙara ƙami ya ce to ni ba na son yin irin wannan bautar. To wa akrahu alla abudahu illa li khawfin iqabihi fa akuna kal abd su'i illa lam yahbi lam ya'mal. To ni kuma ina jin tsoron kada kuma ya zama ban bauta Allah ba sai domin tsoron ukuba, sai in zama kaman mummunan bawa wanda in bai ji tsoro ba zai aiki. Ka san farawa kuma in kace in ba a kaza ba zan yi punishment, sai ma zai yi saboda yana tsoron za a yi punishment. Sai ce to ba na son ya kai. Kila falima ta'budu to sai aka tambayi Imam Sajjad, to don me kake bauta ma Allah? Qala lima huwa ahaduhu bi ayadihi alayya wa an'ami, saboda shi ya cancanci a bauta masa, saboda kuma ni'imomin da ya mini masu yawan gaske. Saboda haka to in aka lura duk wayannan martabobi uku na bauta da ruwayoyin nan da muka kawo, duk ya nuna maka cewa ba zargin ba an ce wancan ba ibada ba, ibadodi ne iri iri. Akwai addu'an bayi ayyuhan nasu irin su mu kenan masu jin tsoron za a gasa mu, kuma da ba da makwaɗaita har wala irin su muka ji an ce an wanda ya kaza ba shi zai ga mun insha Allah za a baka. To irin su to amma akwai addu'an bayan Allah na gargaru wanda su kuma duk ba tsoro ne sa su ibadan ba, ba kuma kwaɗayi ba ne, su kuma saboda ainihin Allah ya shiga ya kai matsayi a zuciyarsu, shi suke yi domin to kaga to su ne ahrar, su ne kira, sun bauta masa ne saboda cancansan. To sai nan ya yi ishara ga suna magana ne mai cewa in ta yi ka ji irin wanda kace to ya zan in sami martaban bayi alkira. Ce to lallai bautan Allah, bautan shukura da son Allah wanda yake shine mafi girman mafi ɗaukakan martabobin bauta, to ba a samun su sai ta hanyar sahara, sahara ma'anawiya, farki ma'anawi yawa, wanda yake shine muqabilin rijis, shi ma rijisul ma'anawi. Ma'anan ma'anawi ba hakikan tsahara ba, yana ba da ina aka ce ga kazanta an tsaftace shi, idan na gangan jiki ne in a tufa ne in aka wanke tufan ba an raba shi da kazantan ba. To amma tsarki irin na zuciya me shi aka yake nufi? Yana nufin za a je asibiti kenan a wanke irin na ruwayan alamun da shara ɗin nan a tsaga ƙirji a je a wanke shi ya fita ba gaga ainihin ruwayan ama ga ma'anan alamun ba shine ma'anansa ba, yana nufin ainihin barin munanan ayyuka da abubuwan da ba su dace ba da kaiwa zirwa na kyawawan ayyuka da waɗannan ne irin wannan tsarkaka ɗin da shi ne ainihin akan kai ga har tiryan tiryan har a kai ga tsarkaka wanda zai kai ga mutum ya kai wannan martaba na ibada irin wanda zai yi domin Allah, domin son Allah. To yana jin wa'annan ruwayoyin suna da yawa, zan da ya tsallake insha Allah. Ba su ruwa'i. To muna batun iyaka na abu kenan. To sai kuma magana ta gaba, wa iyaka nasta'in, wajenka kuma kadai muke da ɗan taimako, wato akan ɗa'anka Da bautanka da tunkuɗe mana sharrorin makiya da kuma raddi ga kulle-kullen su da kuma tsayawa kyam akan abin da ka umarce mu. Wajen ka kawai muke nema wajen taimako wajen wannan, wato taimakon Allah akan da'a, kana neman Allah taimake ka tsaya kyam a bisa da'a gare shi, kuma kana da dan Allah ta'ala ya taimake ka tsaya kyam akan duk abin da ya umarce ka da barin abin da ya hana ka. Sannan kuma kana neman bidan taimakon Allah wajen ya tunkuɗe maka sharrorin maƙiya na mutum da aljan. To kaga wannan ana yi a haka a cikin yake a cikin tafsirin Imam. Har wala akwai suturce ma'anan mu ba ce ni ba, da ma'ana shi kamar shi mai karanta yana cewa da shi da habazatul kiram alkatibin, wato mala'ikun da ke tare da shi da kuma wanda suke tare da shi a jama'an sallah. Wannan kamar yadda muka faɗa iyaka na abu duk ma'anar shi. To kuma ainihin duka dai an kawo shi da sigan mu ne. To shi ma biɗan ma'una, biɗan ma'una shi ma kan shi babi ne na ƙashin kansa. Biɗan ma'una mun ji ma'anan shi ainihin isti'ana ɗin nan da daga Amirul Mu'minin ya cewa wa aksirul isti'anat a Nahjul Balaga. A ainihin ina jin wannan a cikin huduban da yake magana da ɗansa ne, ko ana ce huduba ta 100 ne, ya ce wa aksirul isti'anata billahi yakfika ma ahammaka wa yu'inka ala ma yanzu da wannan ba a cikin kitaba ne, a cikin huduban abin nan ne sunansa, cikin wasiyoyin da ya ma ɗansa Imam Hassan. Mu abanta mun fara ce asir istina'atu billah, ka yawaita bi ɗan neman taimakon Allah. Wannan abin yana ɗan ko to shike nan da a cire shi tun da ba da buƙatar shi yana. Yawa ka yawaita bi ɗan taimako wajen Allah ta'ala kan duk abin da ya dame ka, da abin da ya ma a maka, abin da ya dame, abin da yake ya kawo maka ham, ya kawo maka, ya tsaganta maka da ke wai in ka da abin da ya dame ka alama yanzu da duka duk a cikin duk abin da ya sauka maka na masail daban-daban, to kan yawaita da ɗan taimako wajen Allah. Kuma akwai a cikin hudubobi zaka da yawa ga sunan na Amirul Mu'minin daban-daban. Akwai Ahmadullah wa asta'inuhu ala madahir shaytani wa mazajiri. Ahmadu huwa neman taimako wajen Allah, nan sai ya ce ala madahir shaytani wa mazajiri, da ainihin tsawace tsawacen shaytan da kuma kulle-kullen. Ahmadu shukran lillahi wa asta'inuhu ala wadha'ifi huquqi, wa asta'inuhu ala wadha'ifi huquqi. Ya nuna isti'ana daban-daban, ina neman taimakon sa wajen tsayawa da haƙoƙinsa wanda ya ɗora mini. Wa nasta'inuhu ala ra'ayati huquqi, wannan daga kalaman Amirul Mu'minin, muna bidan taimakon sa wajen kiyaye haƙoƙinsa, wato tsayawa kyam a tafarkin Allah da ibadan nan sai da taimakon Allah, shine ma'anin bidan taimako din. Shine kuma ya zo da unwanin iyaka wajen ka kadai. Wato irin wannan taimakon ba zai yi wani iya taimakon ka ba. Ba yana nufin kamar za ka yi wani aiki kana neman wani ya taimake ka wanda shi a kalma yana iya zuwa nan, hatta ma ba a majazi ba, hatta hakikata. Mun ce a wajen bauta ana majazi ne in an aka ce wani bawa mai rana mai hidima, amma isti'ana ka ce taimake ni mu ɗora wannan, wannan hakikatan ne, wani ya kama maka ne kama na ɗora wannan hakikanin ma'ana sai. Amma wannan irin isti'ana da kai neman wajen Allah irin wannan ne, hasha hasha. Wannan abin da yake nufi shi ya wuce. Wane ne ainihin kake bi dan taimakonsa akan ka zama bawansa na gari? Wa kake neman bi dan taimakonsa akan ka fi ƙarfin zuciyarka? Wane kake bi dan taimakonsa akan kariya daga sharrin shaitan? To kaga shi.
To ihdinas siratal mustaqim, naka bayanin shi ma wannan isti'ana babi ne, amma dai gaskiya za mu wuce ne kawai. To ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu tafarki madaidaici. Shi na mufradat din ma shi ma kazalik akwai magana dangane da shi, da hidaya wanda shi ma yanzu ya fara fitowa kuma to sanu zai zo a cikin alkur'anin. Kai kalmar huda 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 ɗin nan ai yana da yawan gaskiya alkur'ani ko ina ka ji shi ma gaba ɗayan alkur'anin kamar yadda mu karanta goshin bakara da sanu za mu zo kuma da bayani. Allah ta'ala ya ce zalikal kitabu hudan lil muttaqin. Kawai a dunkule gaba ɗaya alkur'anin nan inda za a tambaye ka duk alkur'anin nan menene, in ka ce huda kai shiru ka gama, kai daidai haka Allah ya ce mishi zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Duk gaba ɗaya in ka ce hudan ne ka gama tafsiri, in yaso a tashi tafsiri duk an fassara alkur'ani. To yanzu duk gaba ɗaya za mu yi ta bayanin huda ɗin nan ne, mu yi ta bayanin huda huda menene shiriya ɗin, to shine za mu dinga tantance shi sankan sankan. An ba ka muka ce menene alkur'ani, muka ce hudan liman aka je nika ce lilmuttaqin, sai mu tashi karatu, mun gama karatu duk karatun yana nan ne, duk an gama. To a nan tun da shi huda ne, to duk kaga ashe wato in babu huda akwai mene kenan, an ɓace kenan. In aka ɓace kun ba kenan an shiga an halaka. Kaga akwai huda muƙabil ɗin bin hawa, akwai huda muƙabilin dalala, akwai huda muƙabil ɗin halaka, duk ɗaya ne. Wato ainihin wannan shari'a ɗin nan shine tsamar da kai daga halaka, daga son rai, daga ɓata. To shi shiriyan nan shine kawai abin da ɗan adam ke buƙata. Kana iya raba mutane biyu, ka ce shiryayyu batattu, ka gama. Wayannan sun shirya sun kama tafarki. To a kalmomin nan akwai ma'anoni na haƙiƙa, akwai kuma yadda aka aro kalma. Ainihin idan baka san wuri ba kana son a nuna maka, zaka ce malam da Allah yana ina ne hanyar wuri kaza, kamar kasuwa ko gidan wani, sai ce binan in ka je kai kwana ta dama kai haka to nan ne gidan. To me ka nema wajensa? Shiriya. Me ya maka? Ya shiryar da kai, ba'ana ya nuna maka hanya. To wannan tafarki sai aka ce to nuna man hanya, amma sai aka ce musirab, shi kansa shi kalmar sirat akwai doguwar magana dangane da ita. Akwai cewa daga ina ne asalin ita sirat ɗin nan. Abin dai da aka sani shine sirat ainihin faffaɗan hanya, faffaɗan hanya shi ake ce masa sirat, tafarki. Banda hanyoyi da yake suna da yawa, akwai tsokake, akwai, amma in yayi faɗi, in yi yalwata yake tafiya cikin sauƙi ake a shi ake ce masa sirat. To kuma sai aka ce mustaqim, miƙaƙƙe, kaga akwai bauɗaɗɗe ke, ana iya samun tabarki kuma ya zama ya bauɗe. To kaga daga kalmomin nan guda uku, huda da sirat da istiqama, ka jumlta aka ce to shiryar da mu, to ma'anansa nuna mana ne gama masu tarjama zuwa lugogi. Ihdina din misali mai fassara yana cewa nuna mana, ma'ana arina kenan, ya ce arina sirat mustaqim, ko kuma da Ingilishi a show us the right path, kaga nuna mana kenan. Idan mutum kace nuna mana hanya, mai zai maka? Ka ganta dole ina ne hanyar zuwa gari kaza, binan ne. To ya gama ai, ba ya nuna maka ba. To wannan kuhudan ya wuce nan. Wannan kana so a biyar da kai ne. Akwai wani mai sumbatun wani addini, sumbatu zan ce miki, yana surutai dai, wai ce in musulmi suna kan shirya ne, me yasa suke kullum sai su ce Allah ya nuna musu hanya? A kan ba su sani ba kenan, sun bace kenan. Sai da sai ka tambaye su musulmin me kuke nufi da ihdinas siratal mustaqim, su ga maka.
Sai ka ce me wannan yake nufi? Mu a wurin mu shari'a ɗin nan ba a nuna a ce maka ganta ba ne. Har wala yau kana bukatan abi da kai ne mataki mataki, ba ka ficewa ba har a kai ka ga gaya. To ko shi ma a nunawa akwai jagora, akwai jagora. Mai jagora yake ma mutum yana nuna masa hanya ne. To kaga misali idan mutum makaho ne ya ce da Allah za ni gidan wane ne, sai ka ce miki bina, ka nuna masa kenan, ko riƙe sannan za ka ce zo mu je, yi a hankali nan akwai rami, kaka a hankali wurin laɓa-laɓa ne, to biyo ta nan, daga nan, kama nan, yauwa, to gashi mun zo wurin. Kaga wannan ya wuce ainihin a nuna masa ke wannan, kaga za a kai shi ne. To irin wannan hudan ne wanda za a bi da kai ne, a tafi da kai har a kai ga gaya, ba wanda za a ce maka gashi nan kai ka tafi da kanka ba. Ana kana bukatan ainihin ita wannan hanyar a bi da kai ne. Har wala matafiya ba da idonsu da komi sukan ɗauki wanda ake ce masa jagora, ya zama mashi ma wannan matafiyan su suke su ne wa'in lokaci suna da ko alfadara ko godiya ko abin hawa dai, kawai za ka hau ne a ce ina ne za ka ce wuri kaza, to sai ya tafi da kai. Ko kuma yanzu kamar yadda mai mota zai ɗauke kai ka, ko mai jirgin sama, in ka shiga jirgin sama sai ka ce pilot nuna man ina za a bi, matukin ya ce maka in ka matsa nan zai tashi sai ka sauka, haka za ko zai tada kai ne, yawa zai tafi da kai ne aje ka, ya ce ka to gashi an zo. Haka mai mota za ka zai ce akwai mai sauka, ka ce ina na aure ba ka ce wurin ka, to na kawo ka, kaga sai an kai ka kenan. To kaga shi wannan shiriyan yana nufin yadda kowane mataki sai an bi da kai ne, shi ne ma'anansa. A cikin ma'ani da tafsirin Imam daga Imam Sadiq ya ce ya'ani urshidna lilluzumi tariqil mu'addi ila muhabbatik wal muballigi ila jannatik wal mani'i wato ma'anansa a dunkule abin da kai mara kake cewa ke kana cewa shiryar da mu, arshidna da ihdina, shiryar da mu lilluzumi ga lizimta kusa da dimanta da'iman muna kai akan tafarkin hanya wadda za ta kai mu ga sonka. Yau ba ɗazu ba muna faɗin cewa akwai ibada martaba martaba ba, akwai ibadatul ahrar, ibadatul kiram, su ne hubban lillah da shukuran lillah ko? To yanzu mutum zai so ya kai wannan martaban aiko yawwa. To kaga nuna mana hanyar da zai kai mu ga zuwa ga son ka, wal muballigh ila jannatika, har ya kai mu aljannan ka, wal mani min an nattabi'a hawa'an, wanda kuma zai hana mu bi son ranmu, soje soje rayukan mu, fana atubu aw an nu'khadha bi ara'ina fanhad aw an na'khudha bi ara'ina fanhad, wanda kuma hanyar da zai hana mu mu bi son ranmu ya zama mun bace, ko kuma mu bi a hawa yake ko ra'ayoyi, to da ko mu bi ko mu riko da ra'ayoyin mu halaka. Wato ka nuna mana kaga wannan hanyar ba tana nufin hanya madi ba, yana nufin ma'anawi ne. Ka biyar da mu a bisa addininka yadda kake bisa ƙa'ida, ya zama muna lizimtan aiki da ɗa'a, muna kauce masaba maka, ka kiyashe mu ya zama mun dawo muna bin son ranmu ko ma bin ra'ayinmu. Abinda kake cewa kenan. To an rawaito daga Amirul Mu'minin ya cewa adim lana tawfiqaka, wato amin kake cewa kenan da guri wannan ganin irin wannan tafsiri in ka ci fassarorin in kana karatu ba ƙaramin daɗi zaka ji ba, saboda zaka riƙa halarto da waɗannan ma'anonin, zuciyarka na tsamfare da abin da kake faɗa, ba kawai kana faɗa kawai baka san me kake cewa ba, ko kuma ka san wani ɗan guntun ma'ana. Nan yana cewa faɗin Amirul Mu'minin ya'ani adim lana tawfiqaka alladhi ab'anaka bihi fi madi ayyamina, ka dawamar mana da tawfiqin ga gamda ka ɗinka wanda kai mana, wanda da shi muka bi ka a da a kwanakin mu da hatta nuti aka kazalika fi mustaqbal a'malina. To wannan lalle Na shi wannan kalmar na su bayan Allah ne da suka yi ɗayan a baya. Ina ga mu da a baya muka sharholiya muka ɓace. Bai shi wannan ya ce ka dawwamar mana da muwafaƙan da kai mana wanda a baya muka kasance muna maka ɗa'a, ya zama mun ci gaba akan wannan ɗa'an har mu mutu. Abin da kake cewa. To mu kuma da ba mu kai tawfiqin ba a baya, ya za mu yi? Sai mu ce a yafe mana wanda ya riga ya wuce, wanda muka sharholiya ba musamman hanyar mu. Yanzu nan gawa a nuna mana yadda yake kuma a biyar da mu bisa da yadda irin tafarkin da aka biyar da na gargaru wanda suka wuce mu. Nan wannan ina karanta muku daga tafsirin Faid Kashani, ya ce shi kuma a ra'ayinsa ya cewa ni kuma ina aqulu lamma kana al-abdu mutajan ila al-hidayah fi jami'i umurihi anifan fa anifan wa lahzatan fa lahza. To tun da shi mutum bawa ya kasance mabukaci ne zuwa ga shari'a a dukkanin al'amuransa, anan fa'ana, daga lokaci zuwa lokaci, ba wai in an nuna maka hanyar shi ne sai a ƙyale ka ba. Shi irin wannan shari'a din, idan aka ce maka ga hanyar ka bi, in matakin farko ma kila ba daidai zaka samu, in ka taka kuma in ba a biyar da kai an nuna maka na gaba kuma zaka fanta, saboda kana buƙatar ne a dimance ka ana biyar da kai a hanya. Domin aka ƙyale ka da kanka yanzu nan zaka bi son rai, yanzu zaka bi ra'ayi. Yanzu kana cikin tafiya aka ƙyale ka da ra'ayinka da son ranka, mai kake tsammani? Son da ra'ayinka za su fidda kai? Ra'ayi da son rai za su fidda mutum? Za su halakar da shi. To me mutum yake nufi yake so wajen Allah? Shi ya biyar da shi hanyar da shi Allah yake so. Idan wani abu ya zo sai ya kimsa masa fahimtar cewa wannan shine daidai, wannan ba daidai ba, in na bi wannan na halaka, wannan kuma ne nake da sai bi. To kuma har wala a bashi tawfiki da ya bi daidai din. Kaga wani lokaci mutum yana iya ganin an nuna masa na daidai ne kawai aka ce ga hanya, ga wannan mai kyau, wannan mara kyau, aka ce to yanzu amfani ka da ƙarfinka da dabaran ka zaɓi na zaɓa. Ka san mene mutum zai zaɓa? Da wani gaske zaɓi mai kyau sai zaɓi mara kyau, ce to ai an san, ko kuma ce ɗan ya masa waye ya ce wannan shi ta ce hanya mai daidaiciya, kuma in ka bi za ka samu lada, amma Allah ya san kai kana da rauni, in ka ɗan yi wannan ma ka yi istighfari ma, tunda akwai shedan. Kaga in ba Allah bai kiyaye ka daga wannan ba, sai ma ka bi son rai din ba, ka ce ai wannan, ko kuma ka ce ai to dan ma wannan dan ƙaramin zunubi ne, in aka ɗan yi ba sai a mishi istighfari ba, ba za su ba in ai ya wadatar. To kaga wahayin wani ne wannan? Kaga sai Allah ya kiyaye ka, kana bukatan abi da kai ne tiryan tiryan, in ba aka ba ka bace. To sai ce tunda wala hadatan fa lahaba, wa kibta bayan kibta, wato ko ne kibtawan ido kana bukatan mai shiryarwa. Kaga tsakanin kibci da kibci yana nufin kamar nawa kenan, mintoci? Ai bai kai minti ba ko? Wato kowane saka kana buƙatar shirya ne, domin ko aka ƙyale ka minti guda lalle ka ɓace. Na ka barka da haulu da kowa ɗinka, minti guda ka ɓace. Saboda haka ko kana fata a daidai mintunan nan ai wani minti cikin sa'a yana wanda ke da minti 60, kana fata a daidai wani minti ɗin Allah ya ƙyale ka da tsiminka da dabaranka. In minti ɗaya aka ƙyale ka da haul ɗinka da kowa ɗinka za ka halaka. Don a daidai wannan lokaci in shaidan ya zo ya ce maka yawa ɗan sarara, ai ba ana taɓa ibada ne ba ɗan hutawa ba, Allah ma ya san zuciyar ma ka ba. A daidai wannan in ya hura maka wannan sai ka ɗan sarara, to daga nan kuma shikenan, daga sarara wannan sai da ta yi. To tun da haka nan ne fa'idamatul hidayati hiya hidayatun ukhra ba'da al-hidayati al-ula. Yawa wannan kanan fahimta kamar yadda Amiru yake cewa abin da muka bi ka ada. To tunda ku haka nan ne, to shiriya na gaba, to dawamar da hidaya din, to wani shiriyan ne shi ma kansa banda shiriyan baya. Wato idan aka nuna maka shiriya ka bi, in aka ƙyale ka zaka bace. To in aka sake nuna maka shiriyan ka bi, wannan na biyun na farko ne, to shi ma wani ne kenan. Yawa.
Fa tafsirul hidaya bi idamatiha laysa khurujan an adh-dhahir al-lafz. Wato tafsirin shari'a ta hanyar dawamar da ita ba shine ainihin fita daga zahirin lafazi ba. Wato kaga ba ma'ana ba yana nufin kenan kawai a nuna maka shari'a ba shi ke ina nufin a biyar da kai ne da'iman sarmada, kana ƙyale ka. An ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce as-siratul mustaqim fid dunya ma qasara anil guluwi wartafa an at-takfir wa istiqa. Mana ga wannan shi irin wannan a faɗin Amirul Mu'minin ba damuwa, duk faɗin su ne. Nan ya yau daga Amir, yau haka ne, na yi kuskure ne, ba daga Imam Sadiq, daga Amirul Mu'minin ne. Haji magana na Amirul Mu'minin yadda yake ainihin abin da yake nufi as-siratul mustaqim, ya ce siratul mustaqim a nan duniya abin da yake nufi ma qasura anil guluwi, abin da ya takaita gabarin zarbabi, warta ba an taqsir, ya kuma kai ga birbishin kuma takaitawa, wal istiqam, da kuma tsayuwa daidai. Wato shi ba a yi zarbabi ba, ba a yi sakaci ba, kuma an tsaya daidai wa daidai. Kun san guluwi shine kai zarbabi kuma abin da zaka yi zama ka wuce, ka ƙetare iyaka ke. Kuma sakaci shine kai kuma baka kai inda ya kamata ka kai ba. Istiqama kuma mustaqim, ba an ce idan siratal mustaqim ba, to ya zama daidai wa daida, ba kai sake ba, baka kuma yi zarbabi ba. To wannan a duniya kenan. Wa fil akhirati at-tariqul mu'minin ila al-janna. A lahira ko iku siratal mustaqim, tabarkin da mu'mini za su bi su shiga aljanna, shine siratal mustaqim. Wato a nan duniya ka tsaya bisa addini kyam kenan, ba kai zarbabi ba, ba kai sakaci ba. A lahira kuma ga ƙofar ta can aljanna, ku wuce ku shiga. To amma hakikatan in ainihin mutum a nan misali ya yi zarbabi ko ya sakaci, zai sami wancan hanya a can? Saboda kaga wancan hanyar ai a nan ne za a same ta ko? Yau da a cikin ma'ani daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce wa hiya tariqu ila ma'rifatillahi, tafarkin sanin Allah ne wannan hanya, hanyar sanin Allah. Wa huma tariqani, hanyoyi biyu ne, siratani ka ya ce ba tariqani, wa huma siratani, sirati biyu ne, siratun fid dunya wa siratun fil akhirah. Akwai siratin duniya, na ce sirati ne domin an ce sirati mutane akwai da suke fahimta da sirati. Da na ce idan muka ce tafarki za su fahimce shi wani abu, amma da mun ce sirati mutane akwai da Hausa sun san ma'anin sirati ko? Eh, sirati an ce an tsallake sirati, ayan san siratin lahira ake ne. To sai ce to siratan biyu ne, siratin fid dunya wa siratin fil akhirah. Fa amma siratu fid dunya fa huwa al-imam al-muftarad at-ta'a. To sirati a nan duniya shine imami wanda aka fardanta biyayya gare shi, muftarad, wanda yake dole a bi shi, wanda aka fa wajabta bin, shine sirati a nan duniya. Man arafahu fi dunya waqtada bihudahu marra ala sirat alladhi huwa jisru jahannam fil akhirah. Wanda ya bi shi, ya san shi, ya bi shi a duniya, ya kuma ya koyi da shiryansa, to zai shuɗe a siraɗin da yake shi gada ne akan jahannama a lahira. Kaga siraɗi biyu kenan, siraɗin duniya al-imam al-muftarad fa siraɗin lahira gada ne akan jahannama. Kaga hanyar aljanna kenan. Duk wanda ya shiga aljanna sai ya tsallake wuta, domin kaga na man fasara wannan a wajen waje a yau mai izin bi jahannam, sai ba a ce an zo da aljanna ba, sai aka ce an zo da wuta, saboda sai an tsallake wutan ne za a je aljanna. Saboda haka ainihin za a sa gada ne, ainihin a tsallake gada, za a bi ta gadan a wuce wuta ɗin sannan a je aljanna. To wannan shi ake ce masa siraɗin lahira ke, kamar da Aminu ce ainihin siraɗin wa fil akhirati tariqul mu'minina ila aljanna.
Kaga me wannan me dariqul mu'mini ila aljanna, gashi dan tiran tiran ka taka a gada ne, gadan kuma ga yadda aka sifata. Wa man lam ya'rifhu, za mu karanta sifanta. Wa man lam ya'rifhu fi dunya, wanda bai san shi Imam Muftar ba a duniya ba, zallat qadamuhu an sirat fil akhir, kafarsa za ta goce a siratin lahira, fatarar dafi jahannama, ya halaka, ya kulma ya fada cikin jahannama ya halaka. A wannan ne a cikin Kummi daga Imam Jafar Sadiq ya ce as-sirat adaq min ash-sha'r, siratin nan ya fi gashi zama sirri sirri. Kun san gashi sirri ne ko? To ya fi gashi zama sirri, sirrin ta kansa ya fi na gashi. Wa haddu min as-sayf, kuma ya fi takobi kaifi. Yanzu muna da reza, muna iya cewa ya fi reza kaifi, gashi sirri ga kaifi. Fa minhum man yamurru alaihi mislu al-barq, daga cikin mutane akwai wanda zai shuɗe akan wannan siradi din wanda yake gada ne akan jahannam kaman walƙiya. Wa minhum man yamurru alaihi mithlu uduwil faras, akwai wanda zai kuma shuɗe akai kamar su kwanan doki. Wa minhum man yamurru alaihi mashiya, akwai wanda zai wuce kamar yana tafiya da ƙafa. Wa minhum man yamurru alaihi habwa, akwai wanda zai wuce kamar wannan kalmar da Bahaushe habu yana ce mishi jan wani abu ne, ba zan faɗa ba. Wato mutum ya zauna ya tafi a zaune din, mai Bahaushe yake ce mishi, yana ce mishi jan wani abu ne. To shi ne wannan, bari mu ce mishi ja zaune. To akwai wanda zai tafi a ja zaune. Wa minhum man yamuru alaihi muta'alliqan, da akwai kuma wanda zai shuɗe a kansa yana rataye. Fata akhudhu an-naru minhu shay'an wa tatruku minhu shay'an, wuta ta kama shi wani lokaci, wata rana ta sake shi, yana reto kenan. Wata rana ya sulma ya fada wuta, wata rana kuma ya kama tsiraɗi. Kuma karkace man in ya dan faso ya nan da nan ne, tana iya ya ɗan yan shekaru, sannan kuma ya ɗan kama kuma ya je tun da mun sha karanta wannan a baya cewa akwai tambayoyi wurare kamar biyar, nan ana tambayan kaza, nan ana tambayan kaza, nan ana akan tsirari. In aka amma akwai cewa akwai daidai wani wuri a cikin sirati, shi kuma daidai wannan ana tambayan rahim, zumunci, daidai wannan wurin kuma sai a ce to shi ke ya batun zumunci, sai zumunci ya zo ya yanke ne, sai a ce sulmaya. Ga sunan kowanne za ka ga mun sha karanta ka an ce akwai a cikin gada ɗin akwai ƴan su ƙofofi daidai wani nukudodi point, kamar kuna tafi a hanya ba shi ba ana kakkafa wajen bincike ba. Yanzu in a Najeriya kake akwai masu binciken ƙwaya, akwai custom, akwai su menene. To daidai wani wuri ana kama yan su moga ne, dai wani wuri kuma masu miyagun ƙwayoyi. To a lahira ma akwai gada daidai wani wuri ko mene abin akwai abin da ke kama waye baya waye bai kula da sallah ba, sallah akwai daidai wurin nukuda din sallah a kan gada din akwai nukuda, ko kowane aiki yana da nukuda shi. To in kuma mutum duk shi checkpoints ɗin nan duka ya riga shi duk ya riga ya tsallake su fiyam. Har ma an ce wasu za su shiga aljanna su ce ai an ga mana a duniya an ce sai an tsallake sai ake shiga aljanna, ce ai kun tsallake, ba su ma sani ba. To ayyukan su yayi kyau, ba tambaya, su ne masu tsallakewa kamar walƙiya. To kaga mu dai muna neman shiryan Allah, ihdina siratal mustaqim. Kaga siratal mustaqim shine wanda zai sa ka tsallake lafiya lau. In ba a biyar da ba nuna maka hanyar tiriyan tiriyan a nan ba, a je can a shiga tambayoyi. In ko a nan ka bi tiriyan tiriyan tiriyan, to shine ka basira ce. To tun da ka ji ma'anan waye menene sirati a nan, al-imam wal muftarid ba daga Imam Ja'far Sadiq ma ce inna siratal mustaqim, inna sirata amirul mu'minin alayhi salam. Amirul mu'minin eh mana.
Eh mana faɗi ƙara. Lallai dama shi ɗabaƙoƙi ne hawa-hawa, kamar yadda zo a wannan addu'a na Allahumma arifni nafsaka. Awwalu dini kai awwalu dini ma'rifatu, farkon addinin sanin Allah. Sai ka san Allah zaka gane annabi, sai ka san annabi zaka gane hujja, sai ka san hujja zaka san addini. Ba ka da hanyar sanin addini in baka bi ta wannan tafarkin ba. Ana fara gane addini daga addini ne sannan a zo a gano hujja. Ba za ka gano hujja sai ka gane addini sannan ka gano hujja. Ina sanin Allah awwala. Kaga shi yasa ma kaga a nan mun ma ya cewa Fatihar kitab ta fara batun Allah ne, ko baka ta nuna maka sunan Allah, bismillah ar-rahman ar-rahim, alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman ar-rahim maliki yawmin daga maliki, daga wa'annan sunaye da sifofi duk za mu fitar da duk sauran sunaye da sifofi na Allah na jalala da kamala. To sannan sai ka zo iyaka na abu ma'anan ibada, wa iyaka na sai ma'anan isti'ana. To sai kuma ka zo ka ce to fa idan siratal mustaqim, ya rabu mai wannan sifata nuna mana wannan tafarki. To sai aka sifata, na ce za mu kuma gama fatihan nan ko da a gurguje. Na ga kuma ko ihdina siratal mustaqim ɗin nan gaskiya in zan karanta zai ɗauki karatun, kuma mun sake rawa kuma ce gairar magdubi alaihim. Bari mu tsallake kawai mu ƙyale mu huta ko. Zan kawo muku wa'yansu bahasosin tafsirin ihdinas siratal mustaqim. A wannan tafsirin kowanne babi ne. Ihdinas siratal mustaqim babi ne, siratal ladina an'amta alaihim babi ne, ghairil maghdubi alaihim babi ne, wala dhalina ma babi ne. Kowanne wai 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 ba su ruwa ya kawai zan kawo. Wannan akan misdaq sirat ne, ma'anan sirati da misdaq ba su ruwaya kawai ne. Daga amirul mu'minin alayhi salam ya ce amma qawluhu ihdina siratal mustaqim fa dhalika tariqul wadih, kamar yadda muka ce a farko mun ce in hanya ta faɗi ake ce mata sirat. Sai ce man amila fi dunya amalan salihan fa innahu yasluku ala sirati ila aljanna, ko yasluku, wanda ya aiki a duniya kyakkyawan aiki to shi yana zai kama tafarki ya zuwa ga tafarki ya zuwa aljanna. Daga Imam Sadiq kuma ya ce ihdina sirat al-mustaqim at-tariq wa ma'rifatu al-imam, shine sirat al-mustaqim. Daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wayannan fasu man kawo mana abin nan wuraren da aka ruwaito ba. Daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan amanil akhbar ya ce as-siratul mustaqim fi dunya fa huwa ma qasara an al-ghulu. Mun karanta shi amma ba mu ce a'a. Daga afwan ayman afwa, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihdina siratal mustaqim, ya ce dinullahi alladhi nazzala Jibra'ilu bihi kenan ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Shine addinin Allah wanda Jibril ya saukar ma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, shine siratul mustaqim. Kuma daga Amirul Mu'minin ya ce ihdina siratal mustaqim, mun karanta wannan insha Allah. Daga Imam Rida ya ce ihdina siratal mustaqim irshidna li dinihi, irshadi li dinihi wa i'tisami bi hablihi, wato neman shiriya ya zuwa ga addinin Allah kenan da kuma riko da igiyansa, wasu tizdadi fil ma'rifati li rabbi, da kuma neman tsarin sanin Allah azza wa jalla, wala azamati wa kibriya, da sanin azama cikin sa da ɗaukakar. Wayannan wani mun karanta insha Allah. To sai aka ci wannan sirat al-mustaqim din, sai aka sake karkare shi da bayani. Ina son tsallake wasu abubuwa da yawa don mu gane.
Aka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su. To fa kam da zarar mun ce ni'ima, dan adam kawai zuciyarsa sai ta kai shi ga ai mu ai wani mutum, kai masha Allah, ai ya same ni'ima, gidansa ka ta fare mai kyan gaske, kuma gashi da abin hawansa mai kyau, in ka gan shi fes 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 yana ƙanshin turare, kai wannan akwai shi da ni'ima, ga kaza kaza ka, yana kuma da wata gona dan kareriya a bayan gari. To na'am, wa'annan ni'ima ne, amma irin wannan ni'iman har fasikai suna da shi, fasikai fajirai. To shine ni'iman da irin wanda yake kan shi yana siratul mustaqim ne? Ina tambaya ne. Yawwa, saboda har masu tafarki batacce suna samun wannan ni'ima din. To ni'ima ne, ba mu karkace ba ni'ima ba ne. Abinci mai daɗi, riga mai kyau, wurin kwana mai kyau, iska mai sanyi, ga su nan ni'imomi ne, amma ba shi muke magana kai ba. Wa'annan ni'imomin muke magana kai, domin wa'annan wa'anda sai ɓatattu ma suna shan wa'annan ni'imomi, suna cikin rahamaniya Allah da ya ba kowa. Wannan wanci tun da kana neman kace nuna mini Siratul Mustaqim, to sai aka nuna tafarkin waɗanda kai ma ni'ima, siratal ladina an'amta alaihim, wanda kai masa ni'ima. To kaga ni'iman nan wata ni'ima ce. A cikin tafsirin Imam daga Amirul Mu'minin ya ce ai qulu, wato ma abin kamar da abin da ke ce muku shine ku ce ihdinas siratal ladina an'amta alaihim bit tawfiq li dinika wa ta'atika la bil mali was sihhati fa innahum qad yakununa kufaran aw fusaqa. Ma'ana kamar kuma abin da kuke cewa shine ka shirya da mu tafarkin waɗanda kai ma ni'ima da gam da katar da addininka, suka dace da addininka yadda kake so. To su ne wanda aka musu ni'ima, suna bin addini daidai yadda Allah ya yarda da shi yake so, wanda kuma aka yi musu muwafaqa da yin da'a ga Allah, ba wanda aka ba dukiya da lafiya ba, domin wannan kafirai da fasikai duk suna samun wannan ni'ima. Na'am, dukiya da lafiya ni'ima ne? Tambaya, ni'ima ne? Eh, ni'ima ne, amma kowa da kowa yana samu. To kai yanzu tafarkin wa'anda aka yi ni'ima din, wanda aka yi matofiki da addini, suke bin addini sahihi, kuma sun aka yi musu tawfiki da yin da'a, to wannan shine ni'iman da yafi kowanne. A cikin hadisi Allah ta'ala yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya, yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya. Kaga da dukiya da mulki ba alaman son Allah ba ne, amma baya ba da addini sai ga wanda yake so. Kaga in wanda ya ga dace da gam da katar da addini sahihi yana da'a, to Allah yana son sa. To irin wannan ne muke roƙo. Amma wannan wanda ake ba kowa da kowa, ko da an ba mu kamar addu'a masu sananne daga Imam Sajjad, yana yawan wannan addu'a, yana cewa ya Rabbi, buƙata ta da in ka bani ita duk abin da ka hana ni ba zai cuce ni, in ko baka bani wannan bukatan ba to komi ka bani ba zai amfani ni ba, yan ta wuya na daga wuta. To idan aka yi maka kowace irin ni'ima, dukiya da mulki da tsawon rai da lafiyar jiki da kaza, kai sai aka shiga wuta, ina ni'ima kuma? Ina ni'ima? Duk ni'iman duk kowane irin ni'ima aka ba su waje amfani ka barin. To amma idan kaga kenan ashe ni'ima hakikanin ni'ima shine wanda za ta kai ka ga tsira gobe kiyama. To waɗanda aka yi musu gam da ƙasar suka bi wannan hanya suka kare lafiya, to irin wannan. To tambaya, waɗannan masu irin wannan ni'ima ba su samun dukiya da tsawon rai da lafiyar jiki da mulki? Sukan samu wani lokaci, wani lokaci kuma ba su samu. Saboda haka menene ake biɗa? Da sahihiyar hanya in ta samu shi kenan, alhamdulillah. Yawwa, shi siratal ladina an'amta alaihim.
Ya har wala kuma yana cewa humul ladina qala Allah ta'ala, inji amirul mu'minin, wai su ne dangane wanda Allah ta'ala ke cewa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga alladhina an'ama Allah alaihim annabiyina was siddiqina was shuhada wa salihin. Mun na sha faɗan wannan kalmar shuhada alqur'ani bai zo da ma'anan wanda suka yi shahada da ma'anan an kashe su a tafarkin Allah. Shahada alqur'ani ya zo da ma'anan masu shaida ne. Masu shaida su ne wanda suna duk annabawa shuhada ne. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidan wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kaga shi ma annabi shahidin. Saboda haka duk annabawa shuhada ne, amma akwai in su shuhada ba annabawa ba, su ma shuhada kama a yi matul masumi su shuhada ne. Har wala kuma akwai wasu bayan Allah na gargaru da Allah ta'ala ya mai su shuhada, wanda su Allah ta'ala ya ba su kamar alhakin kai sako ya zuwa wasu al'umma, kuma suka kai su kuma ba annabawa ba ne. Kamar akwai labarin Saba da aka ba mu labarin wani annabi ne aka tura Saba lokacin da aka halaka su innan suka ce qalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum. An nuna wani shahidi ne, wato wani bawan Allah na gari ne ya je kai musu sako, yake nuna musu ku ga ni'imar da Allah ya muku, yadda ya sa kuna da zangonni ga jannata ne an yi minin washi ma gashi gashi suka ce hau wannan menene, ba a nuna mana annabi kaga shahidi ne. Wanda ya kai sako yana iya zama shahidi ya suka kai sako. Saboda haka shuhada wa'ansu masu daraja ne wa'anda su Allah ya masa biki da bin addinin Allah, suka tsaya a kai suka kiraye wasu ya zuwa kai. To da salihin mutanen kirki, to waɗannan su ne alladheena an'ama Allahu alaihim. To tabarkin su ne muke ne. Kaga bayan ka ce idan nasara al-mustaqim, kaga sai aka zo aka ce maka to sai aka ce kuma wani irin wane ne siratul mustaqim? Siratul mustaqimin da su wane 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 suka bi, su wane ne wa'annan? Annabiyina as-siddiqina. Kowane annabi yana da siddiqi, akwai siddiqai a gane. To siddiqina da shuhada salihina, waɗannan kaga waɗannan hasuna ulahi wa rabbika, wannan lafiya lau su za su taru a gidan tsira tare. To tun da haka nan ne kai kuma mai ga irin wannan inda suka bi wannan suke so kai ba, domin ta ina suka bi suka sami tsira, Siratul Mustaqim ke. To kai kuma in za ka sami tsira ka je inda suka je, sai ka bi ta inda suka bi. Saboda haka biyar da mu tafarkin abin nan. To sai kuma har wala Allah ta'ala shi da mu ga cewa har wala kuma sai mu sake neman mu bayan mun nuna ga irin na hanyar wa'anda muke so, sai aka ce kuma ghairul maghdubi alaihi, banda waɗan tabarkin waɗanda aka yi fushi da su. To kaga kenan akwai kaga wa'ancan mutanen annabi na wasu diki na shuhada wa salihin an yi fushi da su, su ne Allah yake so. To maghdubi alaihim ko wanda Allah ya fushi da su. A cikin Alqur'ani akwai inda yake cewa manzon na ya gaya musu ce in ga muku wanda yake mummunin matsayi, wanda Allah ya tsine ma ya fushi da shi, man la'anahu Allah wa ghadaba alaihi. Su wane ne wa'annan aka yi magana su? Hidabi ga Yahud su ne. Wala dalin, ba na batattu ba, su ne kuma ainihin a cikin Alkurani qaddallu min qablu adallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabil, kinaya ga nasara. A cikin tafsirin ma aka ce Amir Mu'min ya ce man kafara billahi fa huwa maghdubun alaihi wa badun an sabilillah. Wanda zai ya kafirce da Allah shine wanda Allah ya fushi da shi, kuma shi ya bace da tabarkin Allah. A cikin ma'ani daga Annabi sallallahu alaihi wa alladhina an'amta alaihim hum shi'atu Ali alaihi salam, yani an amta alaihim bi wilayati Ali bin Abi Talib, lam taghdib alaihim wa lam yadillu. Tunda mun faɗi cewa sirat mustaqim mun fassara shi da cewa imam mai muftar da ba'a. Kaga ainihin wanda ya riko da imam muftar da ba'a ya bi shi a yi koyi da shi a shari'arsa, shine ya shirya shi. Amma wanda ya ki wannan shine maghdubi alaihi. Wa an sadiq yani Muhammadan wa zuriyatahu, Muhammadan sallallahu alaihi wa daga Imam Sadiq Muhammad da zuri'arsa su ne.
Su ne wa'annan alladhina an'ama Allahu alaihim, shine su ne kuma ghairul maghdubi alaihim, su ne ghairul dhalin. Wannan su ba wa'annan su ne dhalin. Su wane ne dhalin da maghdubi alaihim? Wanda ba su bi wannan tafarkin ba kenan. A kummi maghdubi alaihim su ne nusab, wanda suka kafa gaba ga a'immatu Ahlul Bait. Balin ahlul shukuk, wato maghdubi alaihim wanda suka kafa gaba da a'imma. Balin kuma su ne ahlul shukuk alladhina la ya'rifuna al-imam, masu shakka hanya kuwa. To su kuma su ne batattu. Wannan su sun sani sun ce ba za mu bi ba, su ne maghdubi alaihim. Sun san waɗanda aka ce a duk suka ce ko ba za mu bi ba, to su ne Allah ya fi su. Waɗannan ko ba san wane ne za a bi ne, akwai shi kuma a ina yake, me telephone number ɗin mobile sun mu buga mashi waya Musa ina yake, an ɓoye shi ne a wani gini za a fito mana da shi, kasa wasu da irin wannan yake. Allah ya sauke. To gaskiyar magana shine karatun nan na da tsawo, amma dai ina ta ƙoƙari in ce in zan ba na son a ce kuma yanzu mun zo muna mun ci na nan Fatiha dan kada tafsirin na mai tsawo. Amma ga wani ruwaya mai amfani dangane da fa'idodin Fatiha. Akwai a cikin Uyun da tafsirin Imam, duk daga Imam Sadiq, daga iyayensa, daga Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Allah azza wa jalla yana cewa, ko kuma ya ce Allah azza wa jalla ya ce na raba fatihatul kitabi tsakanina da bawana, rabi nawa rabi nasa, rabi da yake nawa rabi na da rabinsa, wato nawa kuma duk abin da bawana ya tambaya zan bashi. In ya ce idan bawana ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allah azza wa jalla sai ya ce ba da abdi bi ismi wa haqqun alayya an utmima lahu umurahu wa ubarika lahu fi ahwali. Wato in bawa ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya ce bawa na ya fara da sunana, kuma tabbas ne gare ni in cika masa duk al'amuransa, in sa mashi albarka a duk abin da yake. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah azza wa jalla ya ce hamadani abdi wa alima anna ni'mal lati lahu min indi. Bawa na ya gode, ya gode mini, ya kuma san ni'iman da yake da ita daga wajena ne. Wa annal balaya lati inda fa'at anhu fa bi tatawwali, kuma ya san duk masifin da aka tunkuɗe mishi ba su same shi ba, to da ta goma shi na ne da tunkuɗe mishi. Ashudukum, ina ce da muku ya kuma mala'iku ke ne, inni udifu lahu ila na'imi ni'amid dunya ni'am al-akhirah. To ina shaida muku mala'iku ku sani zan gwama masa ni'iman duniyar nan da ba shi gode da kuma ni'imar lahira. Wa da fa'u anhu balayal akhirah kama da fatu anhu balayal dunya, zan tukune mishi bala'o'in lahira kamar yadda na tunkuɗe masa na duniya. Kun ga ni'imomin Allah guda biyu ne kenan, akwai ni'iman baka, akwai ni'iman kare ka daga masifofi, duk shi ke. To in ka gode nan sai kuma Allah ya baka na can aljanna kenan, tun kuɗe maka kuma na can wuta kenan. Sannan idan bawa ya ce Ar-Rahmanur Rahim, sai Allah ta'ala ya ce shahida li abdi bi anni Ar-Rahmanur Rahim. Bawa na ya ce da cewa ni ne Ar-Rahmanur Rahim. Ushidukum, na ce da muku ya kuma mala'iku, la ufiranna min ni'mati hazzahu wala ajzalla min abai nasibahu. Zan cika masa kafansa da zan kuma cika masa rabonsa na ni'imata, wato annan lahira ke. Fa in qala maliku yawmiddin, in ya ce maliki yawmiddin kuma sai Allah ta'ala ce ushidukum kama a'tarifu bi anni ana al-malik, kama atarafa kai bi anni ana al-maliku yawmiddin la ashilanna yawm al-hisabi hisabahu. Ni ce ina ce da muku ya ku mala'iku, tunda ya yi itirafi da cewa ni ne ke da iko ranan sakamako, to zan sauƙaƙe miki hisabi a ranar. Wala aqlibanna hasanatahu, kuma zan nunnunka kyawun ayyukansa.
Wala utajawazanna an sayyi'ati, kuma zan ƙetare munana ayyukan. Idan bawa ya ce iyyaka na'budu, sai Allah azza wa jalla sadaqa abdi, iyaya ya'budu, ushidukum la usibannahu ala ibadatihi thawaban yaghbituhu kullu man khalafa fi ibadatihi li. Yace to bawa na ya shaida ya yayi gaskiya, ni kaɗai yake bautawa, to ina shaida muku zan ba shi lada, ladan da duk wanda yake ibada ba irin yadda yake yi ba sai yayi burin ya sami irin nan gabda ke. Idan bawa ya ce iyyaka wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce bi ista'ana wa ilayya iltaja, da ni ya biɗi taimako wajena, ya biɗi taimako kuma ya nemi mafaka wajena ne. Yace to ina shaida muku zan kiyaye shi daga al'amuransa, zan kuma taimake shi a dukkan wahaloli, kuma zan kama hannunsa a yayin da yake cikin wahaloli. To idan bawa yake ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshen siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wallahi har zuwa ƙarshen sura, sai Allah azza wa jalla ya ce hadha li abdi, wannan na bawa na ke. Ba ya ce ya raba biyu ba, to hadha li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan na ba duk abin da bawa na ba shi duk abin da ya roƙa. Faqad istujiba li abdi, ana ansa na amsa ma fa na faqad istajabtu kai na amsa ma bawa na, wa ataituhu ma amal, na kuma ba shi abin da yake buri, wa amantu mimma minhu waja, kuma na amintar da shi daga abin da yake tsoro. Kaga idan bawa ya san ma'anan Fatiha ta kitabi, yana karanta, yana faɗa, Allah yana faɗa, yana faɗa, Allah yana ko yana faɗa, mala'iku na ji. Na ce da maka yayi daidai. To Allah sa masu cikin wanda ake masa haka nan insha Allah. Ka san Allah ta'ala ya ce sadaqa abli, inda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka na, sai Allah ce sadaqa abdi, iyaya abudu wa bi yasta'i. Ka san dole wannan gaskiya yanzu ma akwai zuciyarsa ko. Sauran ruwayoyi insha Allah gara in tsallake. Akwai daga cikin fa'idodin fata na karanta wasu a wancan karan, sai na ga ma ainihin ƙarshen karatu ya kamata zuwa. Alhamdulillah na karanta wancan karon ba sai na maimaita. Daga cikin fa'idodi akwai cewa Imam Sadiq yake cewa don addu'a ne Fatiha, ya ce da za a karanta alhamdu akan matacce sau 70 bayan ya mutu, in an dawo masa da ruhinsa ba zan mamaki. Kuma ya ce a wani ruwa ya ce tana da cikin taskokin al'arshi. To, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Gaskiya da raguwan karatu, amma dai a bashi kawai. Yau akwai wani abu da ya kamata in faɗa. Ya kamata in faɗa. Wannan ruwaya ne, lalle yana da kyau, saboda mene? Akwai amawa in aka ce wala dallin sai su ce amin. To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama a cikin kalmar Alkur'ani. Akwai wani mai bincike, kuma Ahlus sunna ne binciken, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne, Amu na Misrawa. Kuma sunayen sarakunan su duk sun sa sarakunan su abin nan fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne. Zaka ji amen, amen suke cewa, amen ba amin ba, amen da yaran su, Amen Hotep, Amen Ra, amen kaza. Sun suna supporta su sai gari mana kaza yake muka sai jama'a sai amen, amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wayansu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yadda ko mai asalin kalma a larabci yanzu mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba, suna nufin an sa mana addu'a. Mun yadda, amma ba larabci ba ne, ko ba shi daga cikin Alƙur'ani. Saboda haka za a cikin sallah za ka ce wala dallin, ka ce amin, ba ka da sallah a wurinmu. Ban ce maka a wa'insu mazhabobi sun ce ma ya sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan. Amma mu in ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin Alkur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi, mu ba san amin ba, ba shi a cikin Alkur'ani, kuma ba kamar kalmar larabci ba ne, ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah.
An fahimta ai, ba kuma ruwaya da ya inganta cewa an sami ta wajen sunna. Sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. To kuma mun san inda suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amen amen. To a nan aka ɗebo. Ba su ce lokacin annabi ne ake cewa, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Hatta ya tarjar masu amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanto muku ko da lokaci ya kure, cewa ainihin wannan da a cikin Kafi da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jamil, daga kasan gasin isnadi, daga Abi Abdullah ya ce in kunta halfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, sai karanta alhamd wa faraga min qira'atiha fa qul alhamdulillahi rabbil alamin wa la taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wala balin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, kar ka ce amin. To alhamdulillah rabbil alamin na farko kalmar larabci ne, sannan kuma bayan ma mun karanta fadarorin ci hamdala, mun dai taƙaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi ba. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In liman ya ce wala balin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Shikenan, alhamdulillah rabbil alamin ba ka faranta fatiha ba kai ma alhamdulillah rabbil alamin. Sai kuma cika ba. Shi yasa ma in ya dan karanta ya ce wala balin, in shi ka ba a bayyana kai ko ba kuma duk masallaci a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba a ce haka ba. Kowa ya faɗa a asirce. A cikin Uyun Ahbar Rida, daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadansa, in ya gama karanta Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. To Allah ka gane da mu abin da ke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.